Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu na Mu Tattauna, shiri da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau a cikin maudu'in namu za mu tattauna ne game da ko shi maganganun da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi game da jam'iyyar APC, ko ya ma APC adalci a wancan mako da ta gabata. Yau muna tare da babban bako wanda zai mana fashin baki. Idan mun dawo hutun takaitaccen lokaci za mu gabatar da shi babban bako. A dakace mu. Barkamu sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yau muna tare da Alhaji Sabo Imam Gashuwa, a ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki a lamuran yau da kullum da kuma siyasa gaba ɗaya. Alhaji Sabo, barka da zuwa Kaftan TV Hausa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Masha Allah, ka ji bayanin da na yi na batun maudu'i da za mu tattauna yau. Zance da shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya gabatar makon nan da ya gabata. Shin ko ya yi ma APC adalci? Don a cikin maganganunsa yake cewa akan idan APC bata ɗore tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, kamar yadda dama ita ƙungiyar dama ai wato tocin ta na haskawa tsintsiya ce. To yana maganan akan cewa idan ba a ɗore wannan tsintsiyan ba, yana iya yiwuwa fati mai adawa, ko kuma wato a ce PDP kenan, don ita ce fati mai adawa yanzu a cikin tafiyar da ake yanzu nan, tana iya ansan mulki zuwa shekara 2023. Tambayan da su jama'a suke shine, akwai adalci a maganar shugaban kasa?
To hakikanin gaskiya, duk wanda ya san yadda ita jam'iyyar APC ta zo kan mulki, dama jam'iyya ce ta haɗaka. Wato Hausa suna cewa hatsin bara ne. Hatsin bara akwai dawa, akwai gero, akwai masara, akwai shinkafa, akwai acca, suka haɗu. Jam'iyyu ne suka ƙuƙƙulle tsakanin ANPP, CPC, ACN da wasu gwamnoni da sanatoci da 'yan rep na PDP.
Har da APGA ma a ciki.
Da kuma wani ɓangare na APGA lokacin Rochas ɗin suka dunkule suka yi shigo gwamnati. Wato kawai sun karɓi mulki amma ba su tanadin shirin mulkin ba, Allah ya ba su. Kuma aka yi rahin sa'a, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ba ɗan siyasa ba ne, ko baya hirin ya koyi siyasa, kuma baya yin ta, ko ba zai koyi ta ba har ya gama mulki. Wannan ko masoyinsa ko maƙinsa zai adalci, kowa ya sani. Shugaba ne wanda ana masa tsammanin kyautatawa, amma a siyasa ba ruwansa, baya tuna waye ya taimake ni da waye ya bani contribution, waye ban gudunmawa, waye ya taimaka min na zama. Tunda kawai na zama, abin da yake gabana ni kaɗai shi zan yi. Wannan shine tsarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma mun ɗauka tafi a hankali zai canja. To alhamdulillah, gwamnati sun ta shekara kusan 7 bai canja ba. Bayan da za ka yi da mutum, tun da dai haka Allah ya yi shi, sai mu ce Allah ya sa ya gama lafiya ya tafi kuma ga zubin wani. Wannan shine a taƙaice. Amma maganar jam'iyya an bata yi hankali ba, ai shi ya sani jam'iyya kafin ya samu madafan iko jam'iyya ce uwa. Wato ita aka shiga doranta, aka taka, aka samu mulki. Amma a Najeriyance da APC da PDP da sauran jam'iyyu mafi yawansu, idan ɗaya suka goya shi ya samu mulki, to kuma ita jam'iyyar sai ta zama ita take bin ɗan. Yanzu shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ke control ɗin jam'iyya. Jam'iyyar uwa ce a gurinsa da, amma yanzu shi ne ubanta, shi ke juya ta. Za ka in ya zargi jam'iyya ne a gona bai kyauta ba, kuma ita jam'iyya ta biya shi bashi ne, ta bashi, saka ya he biya bashin. Idan ta wargaje shi ya wargaza ta, idan kuma ta yi nasara shi ya ba ta nasara, domin rushin yi mata rai a gurinsa yake. Kowa ya sani lokacin da Obasanjo ya zo, lokacin PDP da suke mulki, A cikin sati 2 zuwa wata 2 ya rusa duk wani abu da gwamnatin sojan nan ta Abdulsalamu tun daga Abacha da IBB aka yi. Ya zuba 'yan siyasa 'yan PDP wanda suka bashi gudunmawa tsakanin shugabannin agency da parastatal da ministers da ambassadors, 80 to 90% 'yan siyasa ya zuba wanda suka ba PDP gudunmawa. Duk da fa wasu sa kafa jam'iyyar nan ma yana gidan yari, kusan ya fito bai gama warwarewa ba, wancan damuwa da bakin ciki bai rabu da shi ba.
Wato kana so ka ce ita gwamnatin APC bata ba da wato gudunmawa wurin taimaka ma mutane ba da matsayi ba kenan ko?
Ƙwarai kuwa, ai ba wanda ya rusa APC ba shugaban kasa Muhammadu Buhari ne, shi ya rusa ta. Domin tun da ya zo yanzu haka akwai SA da advisors ina jin guda 14 ko 15 wanda David Mark yana sana president ya masa approval, amma har yanzu ina jin bai guda 10 ba, bai biyar biyar ba a cikinsu. Guda 10 na yana nan kawai ya basa ya bandan ɗinsu sun zama asara. Da board da parastatal da agency an ce akwai wajen 3,500, har yanzu bai 2,000 ba. Tun na PDP lokacin Jonathan, wasu ma tun lokacin Obasanjo su suke ta yi suke maimaita, wasu kuma wa'adinsu ya cika ma an rufe ofis ɗin ba kowa, saboda kawai bai damu da mutane su karu ba. Ya ɗauka nan gwamnati ta hice da shi da iyalansa da wanda yake so.
Wato Alhaji Sabo Imam, baka ganin cewa a lokacin da shi Janar Muhammadu Buhari ya zo mulki ya yi bayani akan cewa ƙasar nan tana kashe kuɗi ainun ƙwarai a harkan wato ita shugabancin ƙasa, wato abin da ake ce mata presidential government, most especially, ko kuma in ce a kowane lokaci ma'aikata da suke aiki a fadan shugaban ƙasa suna da yawa ƙwarai da gaske. Su ma ai board members da kuma chairmomin su ai ma'aikatan shugaban ƙasa ne. Baka ganin ya yi haka ne don ya rage batun kashe kuɗi don a samu ƙasa ta samu sauran kuɗi da za a yi wasu ayyuka da shi a wasu wurare?
Ban yadda ba, son zuciya ne ma faɗin wannan magana. Ai muna ga budget ɗinsa na honorarium irin na kuɗaɗe na yau da gobe. Ban ji ya rage kuɗin da ake siya shan tea a ofis ba, bai rage kuɗin jarida ba, bai rage kuɗin gyaran motocinsa ba, bai rage kuɗin harkokin jiragen sama ba. Da ya jinya ƙasar waje, jirgin sa wata wajen 4 ya je yana jiran sama ya ba biya ake ba. In gaskiya ne a lokacin ai muna gani akwai shekarar da je umara, shugaban prime minister Malaysia, Malaysian Airline ya hawo da yan ƙasa ya zo aikin umara. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko hajji zai je ba da jirgin gwamnati ke ɗauka ba, da tawagar gwamnati da ministoci.
Ba don ana da jirgin ba ne, ai ba shi ya siyo ba ai.
To ai Malaysia sun fi yawan jirage, me yasa shi prime minister su yake tattali?
A to wai Alhaji Sabo Imam, shi ai jirgin an so shi ne saboda harkan ofishin shugaban ƙasa, ai ba tasa bace ta alaliya.
Eh, na yadda, amma da ya kai shi zai jinya ya dawo Najeriya ya zo ya jira sai lokacin da ya warke, tafiyar awa 6 ne zuwa London ya je ɗauko shi ya dawo. Me yasa aka aje shi a London yana cin kuɗin gwamnatin mutane?
Ba ka ganin ba ka ganin killa don idan mutum ya je asibiti ana kyautata zaton ana iya fita yau ko gobe?
Wannan duk harka ce ta san zuciya, kar mu yaudar kanmu su dai.
Amma Alhaji Sabo, ina son in tambaye ka, kai ka taɓa yin jam'iyyar CPC kuma kana ɗaya daga cikin jigo ko na jam'iyyar APC.
Na'am.
Yau kuma gashi ka zo gaban jama'a kana batun maganan shi shugaban ƙasa bai adalci ba. Me ya faru ne?
Eh, abin da ya faru, mun yi tafiyar nan mun santa, kuma muka gabata da ci muka ce mun batta. Ita ma PDP muka shiga muka gabaki in ce to ne na haƙura da dukkanin jam'iyyun siyasa, na kakkaɓe, na zama fashin bakin siyasa, ba na ta riƙe katin kowace jam'iyya. Duk jam'iyyar da layin ta na zuwa tsage gaskiya, mu tsage gaskiya mu faɗa, ko ya daɗi ko kare musu daɗi, wannan wajibi ne. Saboda duk jam'iyyun ba sa ƙadami kan bigire na gaskiya. Jam'iyyun aka gina su akan zuciya da biyan buƙatar shugabanni wanda suke mulkin jam'iyyun da bi shugabannin suka samu mulki ta ƙarƙashin jam'iyyun, ba sa tunanin waye ba da contribution kuma me daidai, me yan ƙasa suke buƙata. A buƙatar farko shine ba wani minista na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da bai da motocin ofis, yana ɗaukan ɗawainiya, ana shagali, ana shargalla, ana abin da ake so. To sai a wajen naɗa shugabannin board board ko wasu ƙananan ƙananan ma'aikatu na ake so a rage kuɗi, amma su ministoci da civil servant, permanent sakatarori da daraktoci, duk abin da lokacin PDP ake ba abin da ba sa yi. Kuma ai sun san ƙasar yanzu ta yi broke a kan da su rage kansu bukatu mana. Shi kansa shugaban ƙasa da vice president da senate president da speaker, duk budget ɗinsu da ake rada ba abin da suka rage. To sai a sauran abubuwa wanda ƙananan yan jam'iyya ko mabiya za su samu sauƙi, a nan ne ake musu kyashin nan ana so a tara kuɗi, amma su manyan shakundin duk bukatun da ake ba abin da aka rage.
A taji Imam, ka wato tun da ka bar ita jam'iyyar APC ka ce ka koma jam'iyyar PDP, kuma duk ka duba ka ga duka tafiyar iri ɗaya ce, sai ka bari.
Can ma na ga ba a bari ba ce. Eh, ita ma na bari. Yanzu fashin baki nake.
To ba ka ganin cewa Ka yi dungu kenan ma jam'iyyoyi, kuma yanzu har ka zo kana ma wato ita jam'iyyar ko kuma shugabancin ƙasa abin nan talala akan lamarinsu.
Ai sanin su ne, shiga da zama da su da gwagwarmaya da su ya sa muka san jam'iyyun, muka san kuma bigiransu, abubuwan da suka yi na ƙwarai za a iya mai yaban su, abubuwan da kuma suka yi na ba daidai ba su suka fi yawa, dole kuma mutum mu faɗa. Domin idan na alakanta kai na yanzu da PDP, to duk wani abu da PDP ta yi na rahin gaskiya ba zan iya faɗa ba. Na alakanta kai na da APC, ne dan jam'iyyar ta ne, to duk wani abu da APC ta yi na zalunci ko na rashin kirki, musamman dama jam'iyyar take mulki ita tafi rashin kirki. Su yan adawa din su ma suna rashin kirki irin nasu, amma dai wanda lura sai ke kan dago su ne masu laifuffuka. To idan kana alaka da su ka karɓi katin jam'iyyar su, ba dama ka iya faɗan wani abu kansu. In ma sun yi, za su iya ladabtar da kai ko su kore ka ko su dakatar da kai, ko kana da buƙata a gurin su su ki maka. Amma yanzu da muke nake neutral, ina damar real ɗan Najeriya ne ni da faɗa abin da na ga ya dace, wanda nake tsammanin shi ne daidai, ko ya wani daɗi ko kar ya wani daɗi.
To yanzu nan a lokacin da ka bar jam'iyyar APC ka dawo PDP, lokacin na san ka yi ta kalubalantan ita jam'iyyar APC saboda kuna tare da Atiku Abubakar. Lokacin ka yi ta tallan Atiku Abubakar. To me ya faru kuma baya yanzu ka zo, an samu shubuha ne ko me ya faru cewa ka bar jam'iyyar PDP kuma?
Ni da ba Atiku Abubakar ne ba, jam'iyyar against shugaban kasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci, saboda mun yi shi tun 2002 3 APP, ANPP, CPC da maja aka zo 15 muka yi shi, da 19 ya zo muka ga duk abin da ya faɗa na alƙawarka bai cika ba. Kuma duk wani tsammani da muke tsammanin jam'iyyar APC ta ce za ta kau da PDP ta yi na kyautata ba ta kyautata ba. To wajibi ne ka canja kanka manufa, ka yaƙi wannan tafiya, ka shiga a demokuraɗiyya, ka talla manufarka, ka shiga jam'iyyar PDP. Kuma a lokacin Atiku shi Allah ya ba takara a prime election, wani ɗan takara ne ba Atiku ba. Amma da Atiku ya samu tiket, tunda ya zama ɗan takarar jam'iyya, wajibi ne kana so ko ka yi jam'iyyar ko ka barta. Muka yi shi da kyakkyawar niyyar Allah ya sa ya kaddara ya ci zaɓe, kuma Allah ya kaddara da ni a guri na ma ina ce ya ci zaɓe. Amma dai aka yi abin da aka yi, su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tazarce ko ba na biyu. To sai muka ga kuma ita jam'iyyar ita ma da ɗan takara Atiku Abubakar ya kasa riƙe adawar ya yi siyasar da gaske a yi gwagwarmayar, sai muka ga himana da rauni irin nashi, ita ma jam'iyyar PDP tana da rauni irin nata. To ne na nema kai na mafita cewa da APC da PDP duk na kakkaɓa hannuna, bana ko ɗaya. Amma ina iya yin ɗan takara a kowace irin jam'iyyar da na ga na gamsu da halayyarsa, kuma ina masa kyakkyawan tsammanin mutumin kirki ne, zan iya yin sa a kowace jam'iyya. Amma ni dai kati na jam'iyya na riƙe na PDP, na da APC, duk na mayar musu kayan su, domin duk ɗabi'a su ɗaya ce, kawai suna ne bambanta tsakanin APC da PDP, ɗan juma ne da ɗan jimmai.
Baka tunanin killa wata gabanin za ka iya shiga wata ƙungiyar siyasa kuma?
To ba mamaki, ita rayuwa ɗan adam yana raye ba iya cewa zai abu ko ba zai yi ba. A shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ba ya sha'awar siyasa, yan siyasa azzalumai ne, yan siyasa macuta ne, gashi yau shi yake da shugabancin ƙasar Najeriya, shi kuma kowa morar siyasa a Najeriya. Ba wanda suka mori siyasa irin shi da Obasanjo. Sun yi mulkin soja, sun ɗaura janaral, sun yi military, sun yi shugaban ƙasar soja, sun zo sun yi na farar hula, kuma sun zo a lokacin yi mulki a lokacin suna ƙuruciya, sun yi abin da suke so, kuma sun zo lokacin da mulki suka tsufa, shekaru suka ja, suka kusa tafiya lahira, sun ƙara samun dama. To kaga su suka sun mori gwamnatin soja, sun mori ta farar hula. Wato Najeriya dai kamar da su aka yi ta. To kyauta ce Allah ya musu.
Wannan dai maganan ka ne, ya kai kasan sun kusa tafiya lahira?
To dama daga tsufa sai me? Sai mutuwa, wani abu al'ada, amma zan iya mutuwa yau bar.
Allah ya samu, bari mu dawo kan maudu'in namu gadan-gadan. Kamar yadda na gabatar, shi jam'iyyar APC kusan mako da ya gabata, bayan ma shi shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya yi ta wannan maganganu da bayanin da ya yi na wato address ɗin da ya yi mutanen ƙasa, sai ga shi gwamnan Plateau Samuel Lalong ya gabata a gaban duniya, ya nuna akan cewa ranar Lahadi gwamnoni za su zo su yi magana da shi shugaban ƙasa game da batun maganan taron jam'iyyar ta APC ta ƙasa baki ɗaya, wanda ake tunanin za a yi ta a watan Fabrairu. To amma kuma akwai tababan cewa killa za a iya ɗagawa zuwa watan Yuni. To yanzu me ita jam'iyyar APC din take tunani? Kuma ina jin ita wannan zaman ma da za a yi da gononi din bai yiwu ba.
Akwai rina a kaba kenan.
Kwarai ku, ai ta jam'iyyar nan dama tun da ta bar tsari da jam'iyya shi ɓangaren zartarwa ƙarshen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tun a lokacin da Adams Oshiomhole zai hirgita murmurar sai ta rigingimu suka kore shi. Dama da adalci wata 6 dace wannan riƙon ƙwarya su yi, sai su kirawo NEC, su kirawo shugabannin jam'iyya tun daga ward, local government, state, a zo a yi congress na gaskiya tun daga shugaban jam'iyya na ward, local government, state da national, zama elected shugabanni ne zaɓaɓɓu, su musu hand over jam'iyya. Tun da suka karɓi wannan riko, masu riko suka ji daɗi ƙarƙashin gwamna Mai Mala Buni, suke ta yi wa kansu ƙare-ƙare, a ce yau, a ce gobe, a ce gata, abin da ya biya su kurkuce. Zahirin gaskiya yana nasara a irin siyasar waje domin yana kawo gwamnoni da wasu fitattun 'yan jam'iyya PDP yana da su APC, amma kuma a ƙasa su mafi kusanta, mafiya yawansu wanda suka yi hidimar jam'iyya ta ƙasa, abin yana ƙona musu rai domin ba su amfana ba, kuma jam'iyyar ta sauka daga ƙadamin da aka zaɓe ta, kuma alƙawarukan da suka yi na kyautata rayuwar ɗan Najeriya na jin daɗi da samun sauƙi da walwala da zaman lafiya duk babu.
Aka ɗora ta aka.
To saboda haka suna tufka ta baya tana rora, suna kama manyan mutane, amma ta ƙasa kuma members ɗinsu magoya baya suna guduwa. Kaga tufka da warwara. To haka kuma suke, kuma akan haka suka ginu, kuma harka ce ta san zuciya a cikin jam'iyyar. Duk wani mai tauraro mai farin jini dukansa suke so suke su kama kada su yi ɗauri ɗauka. Abin da PDP ta yi lokacin take kan mulki, to ita APC tana yin abu ma da ya fi na PDP. Don haka duk ɗan jima da ɗan juma'a da su duk tafiyar su guda. Wannan shi.
Yanzu kenan babu, wato shi shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya kana nufin cewa ya san duk abin da ake kenan, don akwai majiya da yawa da suke cewa akan yawancin abubuwan da ake yi bai sani, bai da masaniya akan lamuran da ke tafiya. Kuma kamar yadda ka yi magana, shi Adams Oshiomhole zababben shugaba ne, aka zaɓe shi, amma kotu ce ta zo ta ce akan bai zaɓu ba saboda an kore shi a mazaɓansa. To a wannan lokacin ai ya kamata a ce akwai mataimakinsa wanda shi shari'ar ba ta shafe shi ba.
Gaskiya ne. Yes.
To me ya faru ne ba a gabatar da su ba, sai aka zo aka tsara cewa ai gona da yake ci yanzu a Yobe shine zai zo ya riƙi wannan kwamiti din? Kuma idan ka lura, ita kwamiti din yadda aka bata suna, aka ce mata Extraordinary Committee for Convention ne. Convention nan kuma ya kamata a ce an sa mata lokaci, an yi ta da wuri don su kawo wani su zababbi.
Haka ne. Abubuwa ne fa aka gina ya san zuciya da tubali da gini, wato foundation da aka gina ya kan zalunci, to fa ko mu daɗe baya ɗorewa. Zuwan wannan shugabanni na riƙo fa akan zalunci dama suka zo. To tunda ku akan zalunci suka zo, son zuciya suke ginawa da buƙatar kansu, kuma ita suke yi.
Me kake nufi akan zalunci?
Yi, wato ba akan gaskiya ba ne suka zo. Tunda harka aka yi ta zaɓe, to ya dace a lokacin a zo a an ƙoƙari wata 6 ya daɗe shekara ɗaya hirya zaɓe, a gyara jam'iyya, ba son zuciya, a kashi shugaban da su ci gaba da ranar ɗin fati, su ci gaba da tafiyar da ita. To amma tunda suna da buƙatu na kansu, zargi iri iri wanda mu ba zan faɗa ba sai lokaci yayi mutane za su gani. Ana musu zarge zarge iri iri, ko na gaskiya ko na ƙarya, wallahu ya alamu. To amma take taken su zargi na son zuciya, wato ba jam'iyyar ake kishi ba, kishin kai ake, kishin buƙatar kai su ne da su.
Wani irin zargi kenan?
Saboda haka interest ɗin kansu ke kariya. Wannan interest ɗin nan ko zai rusa jam'iyyar ta faɗi, su ba ruwan su dai buƙatar su ta biya. Ai abin da ya kada PDP kenan, ba ka kan karɓa karɓa ba dai. Shugaban ƙasa Jonathan a wancan lokacin ya yi ci wa'adin Yar'Adua, ya nema ƙara masa huɗu, to shi kenan yanzu ka bar wa arewa. Da PDP ta tsaye da ɗan arewa, ai da Buhari ba zai zama president ba a wannan lokacin. Ko son ba da su ita ba, ko wani daga cikin gwamnonin PDP.
Na'am.
Ba dalilin wannan gwamnonin PDP za su fita su ta watsi masu watsa jam'iyyar har ta APC ta amma kaddara shi ya ba da, ya taimaka APC, ya haɗu bara ce APC.
Wato fitansu ya taimaka ma APC kenan.
Ba dan wani jam'iyyar da bai zo ya tallafa ba. Kuma Allah ya kaddara dole za su zo, sun zo, ko buƙatar su ta biya, amma dai buƙatar 'yan Najeriya ba ta biya ba, kowa ya sani. To amma mulki ne a saura shekara ɗaya da 'yan watanni, muna nan muna ji muna gani muna sauraro. Allah ya ba da sa'a ya kawo zaman lafiya da ƙaruwar arziki, mu ga yadda za su ƙara mulkin, mu ga kuma su waye za su gaje su.
To bari mu je kan batun maganan shi Mai Malan tukuna. Mai Mala a matsayin shi na zababben gona na jihar Yobe, wanda kuma yana jin ma jihar ka kenan inda ka fito, jihar Yobe. Ya yake hada ita mulkin na jiha da kuma gabatar da, don kusan kowane lokaci za a gan shi a nan Abuja yana gabatar da kuma mulki na jam'iyya na APC. Ku mutanen Yobe akwai alaman ana muku adalci a mulki?
To alhamdulillah, gwamna Mai Mala da ya zo gwamna ne dan siyasa, ina yaba masa a wasu polisinsa na iya ma'amala da mutane da kuma baya da tsatsauran ra'ayi na zafafa wa mutane. Ko jiya ya yi abin kirki, muna gode masa. Wajibi ne in ka zargi mutum ya yi wasu abubuwa na kurakurai ko na rashin kirki, to ran da ya yi mai kyau ya yaba masa.
abin kirki kuma
Je ya je Guru, ya je jajen gobara, an yi gobara, ya ce mutane kuna so ku hau mashin? Eh, talaka eh, to na ba da izinin a hau mashin a zone guda biyu, zone A wato zone ɗin Potiskum da zone C zone ɗin Guru Gashuwa, tun da nan ba harkar rashin tsaro. To amma su ɓangaren zone ɗinsu na Damaturu Geidam Gujiba Gulani, ya ce a saurara domin akwai security report cewa ana ga jiri wannan 'yan ta'adda suna yawatawa, to su a saurara har a ga abin da Allah zai. To kaga wannan wani abu ne wanda manoma da 'yan kasuwa da ƙananan mutane ba su iya sayan motoci ba, da suna ɗan hawa mashinan suna zuwa gona, suna zuwa gurin aiki, suna zuwa kasuwanni, sun ji daɗi. Ya ƙarfe wajen 7, 8 na dare mutanen karkara na ta murna, ana ɗora ana shi masa albarka. To yayi abu mai kyau wannan, tunda abu ne da kyautata mutane wanda kuma shekara 10 an hana abin nan, to yanzu ana tsammanin zaman lafiya da ya taimaka musu. Ya iya wannan siyasa da dai gwargwado. To amma a salon mulkinsa akwai wasu abubuwa wanda kusan baya saka musu ido, musamman harkar rashin zama a jiha, wani na taɓa jihar, da kuma wasu tsan tsari ya bar musu suke ranar jihar shi kusan shi ranar harkar siyasarsa ta national. To kaga gudu baya haɗuwa da susar duwawun Hausawa. Wato ba zai yi yana harkar national party kuma yana harkar gwamna ba. Kowa ya san an ce ba bisa ka'ida ba ne, amma sun je kotu ana cewa wata kotu ta fassara turancin cewar zai iya yi biya bisa doka. To ko da dai na bisa doka, mu yana cutar da mu 'yan jiha, don baya zama ya aikin da amanar mutanen Yobe da ya ɗauka. Kusan bai taba zama ya kwana 30 a Yobe ban da lokacin coronavirus ɗin nan. To ka akwai matsala. Wasu gwamnonin irin su Zulum sai su kwana 30, kwana 40 ba zuwa Abuja ba, ma mitin ba, suna zaune a Borno. To shi bai sa ba zai iya zama irin su Fintar da an ce suna zama Adama suna musu aikace aikacen su, amma shi kusan kullum yana Abuja, duk da ba shi kaɗai ba ne, akwai gwamnonin arewa.
To baka jin saboda wannan aikin da aka
kafin ma ba shi aikin mana ba mai gwamnan Abuja ne, baya zama a jiha. Wannan shine. Amma da alhamdulillah akwai abubuwa da ya kirkiro na gina gidaje da yan kwaltuttuka da yake yi da wasu project, wannan ya abin yabawa ne, kuma ya raba ayyukan kowane lokacin gama ya sami ya rabansa. To amma dai zargi ta guri ɗaya da na yi ya burge ni, an ce yana tara mana bashi, ya ciyo bashi kusan 80 biliyan naira daga hawansa. To kaga wannan in ya ci gaba da ciyo bashi kafin ya gama mulki kusan biliyan 200 zai iya ci mana a shekara 8. To kaga jihar Yobe jaririyar jiha, kaga sai mu zama kamar yadda Kaduna kenan bashi.
Har yanzu Yobe tana cikin jaririn.
Ƙwarai kuwa, jiha da bata da kuɗin shiga, kusan kullum sai rabon allocation na federal ake bamu muke suke tsitsinka suke ci. To kaga akwai matsala da jiha da bata iya riƙe da kanta, ko harkar noma ko harkar kasuwa ko harkar wani port irin su Lagos, su Port Harcourt, ai kaga suna da abubuwan samun kuɗi, irin su Kano suna da population, abubuwan haraji na kasuwa da sauransu suna yi. Mu duk babu da wannan. Alhamdulillah mu ma mun fi wasu, tun da ya zama ka haɗa mu da Zamfara su zaman lafiya ma babu. Ba za ka haɗa mu da su Sokoto ba da su Katsina, duk mun fi su zaman lafiya. To wannan zaman lafiya ma jari ne, alhamdulillah. Mutane suna zuwa gona, suna rayuwa a garuruwan su. Majority 90% na mutanen Yobe suna zaune a garuruwan su, ba wani tashin hankali na fitintunu, sun yi sauƙi. To alhamdulillah muna fatan Allah ya karo arziki. Amma dai a siyasa akwai matsala. Wajibi da muna kira da su wannan mutane suke kan madafin iko su zo su zauna su gyara, tun da dai nauyin jama'a Allah ba su, kuma su mutu Allah zai tambaye su.
To zai sabu shi batun maganan ita siyasar ita na jam'iyyar APC. Yau mun tsaya ne akan jam'iyyar APC saboda a maudu'in namu mun yi bayani ne akan cewa a shin bayanin da shi shugaban kasa ya yi ma duniya, ya yi ma APC adalci? Meye ne shugaban kasa ya gani da yake cewa akan idan APC bata zauna ba da gindinta dindindin ko ta ɗaure tsintsiyanta maɗaurin ki ɗaya, tana iya ba da dama ma jam'iyyar adawa ta ƙanshin mulki a ƙasar nan?
Wannan ya yi ƙoƙari, abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa. To amma ai ihu yake bayan hari, ai shi ya goyi bayan APC ta ci gaba da abin da take haka, domin duk abin da aka zo aka kawo masa na gaskiya, in bai ya saba ra'ayin shi ko ya saba kusa da remote control din sa yake hannunsu, ba zai yi ba. Kuma jam'iyyar an ɗauki wuƙa da nama an bashi, kusan shine shugaban yake jagorancin jam'iyyar. Shi shuwa wani fati yan kallo ne, yan rakiya ne, amma shugaban kasa yake wuƙa da nama, abin da yake so shi ake yi. Da ana mitin din fatin ma a ofishin jam'iyya, ba cikin bila ake zuwa a yi ba.
Wato kana nufin akan cewa Kasan ita APC ba ta da kwamiti na dattawa, wato Yes.
BOT ta.
Babu. Kuma yanzu haka Yanzu haka ma babu NEC.
da member na caucus. Eh, ba NEC.
Tun da dama ba a yi zaɓe ba, balantana ce abin nan.
To duk
Kenan wa yake ba da hurumi ko kuma dama na su kwamiti na Mai Mala Buni ana ta ɗaga wannan batun?
Shi shugaban kasa yake ba su hale musu duk abin da za a je sai sun nema approval a gunsa, ya ba su dama. Ko duk abin da suka je nema suka ba daɗin baki, wannan yara yaran masu na kusa da president suka saita musu, sai president ya ce zai su yi.
To me dalilin da yasa bayan shi yake ba da wannan matakan ikon, kuma sannan ya zo ya ce akan cewa in ba a mai da hankali ba za a samu matsala?
Wayo da irin na mai mulki, yana so ya wanke kansa ne a gurin mutane, ya nuna ka baya. Amma mu ya san mun sani duk abin da APC take ciki da yawun shugaban kasa Muhammadu Buhari ake yin shi. To amma wanda ba su sani ba, wanda suke zaune ko suke ko nesa da shi, ko ba su taɓa zama da shi ba, ko kuma ba su harkar jam'iyya ba, sun san gwagwarmayar rayuwa, ya su ɗauka Allah sarki, shugaban ƙasa ba ruwansa, abubuwan da ake ba a san ransa ake ba, da yawunsa ake yi. Hikima ce irin ta mai mulki dan ya wanke kansa.
To Alhaji Sabo Imam, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a, ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon Kaftan TV Hausa. A yau kuma a maudu'inmu muna tattaunawa ne da Alhaji Sabo Imam Gashuwa game da maganan da shi shugaban ƙasa ya yi a mako da ya gabata, ko ya yi ma APC, jam'iyyar tasa na APC, adalci. To Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa game da shi batun maganar shugaban ƙasa, Allah ko ya yi ma ita jam'iyyar tasa adalci wurin maganar da ya gabatar cewa akan jam'iyyar adawa tana iya ansan mulki idan ita jam'iyyar tasa na APC ba su tsaya gindi, sun zo da gindinsu a wuri ɗaya, sun tabbatar da an samu haɗakan kai na yadda za a yi fita daga cikin matsalolin da ita jam'iyyar take ciki. To a gabanan ita akwai 'ya'yan jam'iyya da yawa da suke ta huhura hanci, suna ta hururuwa akan cewa shugaban ƙasa bai musu adalci ba, kuma suna nuna akan cewa ai ita shugabancin da shi Mai Mala da sauran committee members ɗinsa suke yi haramtaccen wato shugabanci ne. Akwai ma wanda suka kalubalanci wannan abun yanzu haka a kotu. Ko me zaka ce ma jama'a game da haka?
Duk da haka kowa ya sani, kowa ni ma ina faɗan cewa wannan shugabanci ba halattacce ba ne. To amma tun da suna yin kayansu kuma sun ce sun karɓo umarni kamar daga kotun, ban manta ba, na wata kotu ta ba da umarnin halattacce ne, to shi kenan, ba za a yi na fito da kotu ba. Shi kenan, su je su mulkin su, muna ji, muna gani, muna sauraro. Idan abin da suke yi mai kyau ne, ai za su gani a ƙwaryarsu lokacin zaɓe. 'Yan Najeriya za su fito su kaɗa musu ƙuri'a su goyi bayan su. Idan wannan abubuwa da suka yi na shugabanci ba na ƙwarai ba ne, za su gane fushin jama'a a akwatunan su lokacin zaɓe. Kuma lokacin harkar jam'iyyar, in an yi adalci, jam'iyyar za ta zauna lafiya. Idan bai adalci ba, abin da ya sami PDP ma zai same su. Saboda haka babu wani abu, lokaci muke jira mu gani.
To a iya cewa PDP ta gyara?
Ita ma PDP ba wani gyarawa da ta yi, da ita da APC da PDP ƙwariyar sama ce da ta ƙasa. Duk zalunci da APC take a matsayin ta na ruling party, ita ma PDP a opposition haka take zalunta 'ya'yanta, take kama karya. Gwamnonin PDP su suke tare da PDP, su suke naɗa wanda suke so, sauke wanda suke so. Duk farin jininka, duk abin da kake nema, duk goyon bayan 'yan jam'iyya, idan wannan gwamnoni da suke ɗaukar nauyin jam'iyya suke naɗa shugabanni ba sa son ka, ba abin da za ka iya samu ko ka zauna a jam'iyyar, kai ɗan kallo ne. Ka zaka da APC da PDP uwar su ɗaya uban su ɗaya, suna ne kawai da logo. Waccan PDP da hoton lema tana opposition, tsohuwar mai jam'iyya mai mulki. Ita kuma APC jam'iyya mai hoton tsintsiya mai mulki, amma duk halin su ɗaya, ba su da wani bambanci.
To Alhaji Sabo Imam, a iya cewa ka san yanzu akwai wata sabuwar shiri da ake yi wanda su wato Professor Attahiru Jega, wato tsohon shugaban ita jam'iyya, amin, shugaban ƙungiya ko kuma INEC kenan, hukumar zaɓe ta ƙasa, da shi da su
wasu daga cikin manyan 'yan siyasa.
Wasu daga cikin manyan 'yan siyasa, wanda har shi akwai Prince Adebayo Adewale, Wanda duk suna cikin wannan ƙungiya, ana ce mata National Consultative Front. Kana jin za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe su zo su tunkari wayannan ƙungiyoyi ko kuma jam'iyyoyi guda biyu na PDP da APC gaba gadi?
To, ita yana da wahala a harkar opposition, sabuwar jam'iyya a Najeriya. To amma a yanda ita APC ta bata mutane rai, ita PDP kuma ta kasa opposition. Na ita APC ko ba ka santa, lokacin ta opposition ta yi hikimomi na opposition, kuma PDP ta bata dama, bata matsa mata wajen bibiyarta. Gwamnoni sun shigo, kana APC in ka kuma PDP za a ƙyale ka, ba za a kama ka kwaci maka mutunci ba, sai dan abin da ba a rasa ba, irin abun da aka dan yi wasu Amaechi na gallazawa haka. Kuma dan kana APC kana da bakin ka faɗa abin da ranka yake so a media, lokacin shugaban ƙasa da PDP da wancan lokacin da Jonathan ba su matsa wa 'yan opposition ba. Gaskiya sun ba su dama kuma sun iya adawar su su propaganda ta ƙarya da ta gaskiya wajen dai su gina kansu, su gina jam'iyyar su, har mutane suka yarda da su. To ita PDP da ta samu mulki ba ta iya opposition ba. Wai su yan PDP sun ce mulki suka iya. To mulki suka iya, mulkin yanzu ya ba su. Saboda haka sai su zo su sit down, su shiga makaranta, su shiga firamare da sakandare da jami'a ta adawa in suna so karɓi mulki a hannun PDP. Amma wani tsarin da PDP take a yanzu ni bai da za ta iya karɓar mulkin ba, ko mulki a ƙofar gidanta yake ba ta iya ɗauka ba, don ba su shirya mulkin ba, karɓar mulkin ba ita PDP. To saboda haka su wayannan shugabanni da suka dunkule suka yi jam'iyyun adawa da wasu fitattun mutane, suna cewa za su yi sabuwar ƙungiya, su yi jam'iyya, lokaci gaskiya kusa ya kure musu. Amma in suka jajirce za ta iya yin tasiri. A yawan mutane shine kasuwa, tunda wanda aka bata masa APC zai iya shiga sabuwar tafiyar, wanda aka bata masa a PDP zai iya shiga sabuwar tafiyar in ta zo, in sun haɗa kansu sun yi shiri na gaskiya, su ma kuma ba su zo da son zuciya irin da APC da PDP suka gina kansu akan buƙata ta ƙashin kansu, ba buƙata ta al'umma ba. In suka zo da buƙatar al'umma, ƙasar suke so su ceta, al'umma suke so su ceta, suka ajiye bukatun kansu, to za su iya yin nasara. To amma kuma ɗan Najeriya na da wuya, ka san kowa buƙatar kansa yake so masawa kafin buƙatar al'umma. To kaga ko wannan yana da wahala. To amma muna musu addu'a Allah ya sa a samu wannan tafiya ta uku ne, zan yi murna da ita, domin tun da wayannan biyun an jarraba su sun kasa, to in sabuwar tafiyar ta zo inda gaske suke sai a gwada su, su ma su gani a gani.
Kenan za a iya cewa kenan kullum don sabon tafiyar ta zo shekara ta 2015 wanda ya kawo APC, sannan kuma aka samu Janar Muhammadu Buhari a mulki. Har kullum kenan ita ƙasar tamu, saboda 'yan siyasan ba su da natsuwa ne ko fahimtar cewa akan idan nan shine shekana inda aka samar da ni, ya kamata a ce na zo na anan, komi daɗi ko rashin daɗi. Shikenan a kowane lokaci, Alhaji Sabo Imam, sai an samo wata sabuwar tafiya sannan abin nan kuma mutane za su bi.
To wato an ce a rashin wake waɗaki ba haka ya dace ba. Ya dace dan adam a san shi da tsayuwa da jajircewa. To amma ka sani abin da aka APC na jajircewa, wasu sun mutu, wasu sun rasa ransu, wasu sun rasa ayyukansu wajen su ga APC ta kafa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari aka zo, amma kuma ba a biya mutane ba. To kaga wannan da kan APC da shugaban kasa Muhammadu Buhari aƙida kusan ta mutu, ya sun kashe aƙida da wanda dole suka aƙida kashi 90 bisa 100 bisa amfana ba. Su yan uwa da abokan arziki da 'ya'yan abokanai su aka zo aka ba ministoci, su aka ba agencies kala-kala, su aka ba harkar security, dangin dangiro da ni na kawa ne, haka dai kamar suka yi ta abin da suka ga dama. To kuma tun da sun wahalar da mutane, yanzu mutane kawai kowa mafita suke nema. An ce idan ruwa ya ci mutum zai kama takobi ma. Sabuwar tafiyar za a yi ta ne don rashin ba a samu mafita ba. Amma da a ce tafiyar APC sun yi tsari mai kyau yadda suka zo suka ɗanɗana mutane zuma, rayuwa za ta yi sauƙi, za a sako da man fetur, harkar security, harkar ilimi, harkar power, wutan nefa za a ɗaukewa. Aka ce da sun cika wani alƙawarkan, a yi da jam'iyyar ta shekarar 100 ma tana mulki kamar yadda.
Kama Alhaji Sabo Imam, ga shi a kowane lokaci, kama a cikin wancan bayanin da shi shugaban kasa ya har ma ya jaddada cewa akan shi a matsayinsa na shugaban kasa, gwamnatinsa ta yi ma Najeriya wani abin da babu gwamnati da ta taɓa yi na batun bayanin ko kuma batun maganan gudumawa da ake ba mutane, wasu kungiyoyi musamman irin su N-Power, irin su Trader Money, irin su Fadama Project da kuma noma na zamani ma, na noman alkama da shinkafa. Duk gwamnati ta ba da wayannan tallafin matalakawa. Kuma akwai mutane kuma wanda suke zaman gida wanda ba su da ƙarfi ko wadata na samun harkar sana'a na dun a samu abin karyan kumallo, su ma ana ba su naira 5,000 kowane wata.
Duk ya yi wayannan bayani. To amma idan kowane lokaci muka kawo mutane suka zo na a kujerar da kake zo nan, sai ka ji ana cewa akan akwai wahala, ana wahala, ba abinci, ba wuta, ba ruwa, ba wannan, ba wannan. To abin da gwamnati take kawowa daban, ko kuma mutane abin da kuke cewa kuma daban. Me yake faruwa? Me yake kawo haka?
Polisin gwamnati ne ba ta tare da al'umma. Duk abin da gwamnatin take, tun da aka kafa gwamnatocin Najeriya, ba ta gwamnati mai ƙarya, mai faɗan magana ba da gaskiya ba.
Kana nufin wannan abubuwan da na shimfiɗan nan ba su yi ba ne?
Ko sun yi, ba da shiri mai kyau aka yi ba. Sun yi abin da zai favour ɗinsu ne, ba abin da zai taimaki 'yan Najeriya ba.
Kamar ya kenan wannan?
Wato an yi abu, misali trader money, an yi tallafin noma, tallafin kasuwanci, tallafin waye.
Hadda na COVID ma.
Na COVID, amma sai kaga ainihin waɗanda aka yi domin su abu ba zuwa gurin su. Kowa tare yake.
Wannan ba zargi kake ba?
To dama zargi ne, amma abu ka bincika ba kanka na ɗan jarida, ka bincika zargin da ake.
A to ani abin da na bincika kuma ba ruwanka da wannan ai.
A to.
Kai tun da kai mai fashin baki ne, kai za ka yi mana bayani.
Ni na zargi, ni na zarga ba na mai fashin baki, na zargi an yi shirin a takarda, amma reality ba a aiwatar da shi ba. A kuɗin CBN na noma, ni na san mutanen da aka ba su miliyan 800 na noma suka gina otal a Abuja. Yana nan a anguwar, kana so sai in kai ka nuna maka.
Miliyan 800?
Eh, na noma. Yanzu ka kashe wani garin mu, garin Fadama ne, riba yau ban nan ka sauna na je da miliyan 800 ne, ba na zama ƙaramin Dangote ba.
A wannan noman kuma ai sai ta gama garin ma gaba.
To amma yan ba wani ya gina hotel.
Miliyan 800 ai Mutum ɗaya?
Eh, mutum ɗaya ko mutum ɗaya ko ƙungiyar su sun gina hotel a Abuja na miliyan 800.
Wannan ba zargi ba ne, Aji Imam?
Ya wuce wai wanda yake zargi na ya zo nuna masa hotel ɗin.
To kenan Ashe shugaban kasa ya yi gaskiya kenan ya bayar din.
Saboda haka in ma ya bayar, bai samu ma'aikata wa za su aiwatar mata da shirin na gaskiya ba, suna masa kwange, kuma shi kuma ba zai iya korar su ba saboda yana son su, saboda kifaɗi irin nashi. Saboda haka an fita bara mutum mai sau duk inda ta kewaye shugaban kasa, wannan ba zai wanke kansa ba. Ya saki, ya ba da approval na aje a yi, ba a yi, baya bibiya. Su kuma in ya bibiya ma, saboda son zuciyarsa yana ƙaunar su, su masu linke wannan abin na talaka, ba zai iya canja su ba. To menene kuma?
Kenan Allah sabo
Ba abin da bai faɗa ba akan gwamnatin PDP na zaluncin da ta yi da almundahara da babakere. Rabin mutanen gwamnatin su yan PDP ne, tun daga CBN gwamnansa.
Da baka ganin saboda sun zo sun mishi aiki ne?
Ba wani aiki suka masa, saboda son zuciya dai kawai.
A sun mishi aiki.
To wani aiki suka masa? So ai mun san wanda suka masa aikin sun yi PDP, amma sun da sun masa aikin.
Kamar shi minista
Yanzu kama Amaechi, dan PDP ne ya zo masa aiki, ya yi gwamnati da shi, amma sauran da suka masa aiki ya yi gwamnati da su.
A kamar shi Akpabio ai minista na Niger Delta, ai ya bar PDP, yana cikin majalisa, majalisar dattijai.
Dattijai.
Yana cikin kusan shugabanni na majalisa.
Yana cikin minority leader.
Ya fita ya soke wannan kujerar minority din, ya koma APC, ya je Akwa Ibom ya yi ma shugaban kasa.
A ya faɗa zaɓe ma tukuna dai, faɗa zaɓe aka bashi minista ko in ban manta ba.
Ya aiki na saboda ai dama saboda ya dawo APC ne ya ma shugaban kasa aiki, sannan ya yi wannan aikin, ya tabbatar da shugaban kasa a kan shi. In fact ma shi ya kai APC ma kasan akwai.
To da ya kai APC, shugaban kasa ya ci jiharsa.
To wannan kuma ai siyasa ne.
A ta bai ci jiharsa ba, mai riba na aiki.
Amma ya samu ƙuri'a.
Ma ya samu ƙuri'a, ma bai ci jiharsa ba.
Ai ba zai ci ba saboda a PDP ta fi ƙarfi a
A to A to saboda haka ba wani aiki, son zuciya ne kawai ita.
A wai cewa da kake akan cewa dan PDP ne direct kawai ya shigo gwamnati abin nan.
Yi misali ai sun zarge su da rashin kirki. Ya dace ko ka dawo, to ka dawo muna murna da zuwanka, amma ba zan baka wani mukami irin na minista da wai aka dan board chairman can ka je ka zuwa ka ci abinci, tunda ni na ce kai ba mutumin kirki ba ne. To shikenan kawai certificate ɗinka daga ka dawo APC kana PDP, shikenan ka zama mutumin kirki, amma ka wankan ba su ba wankan tsarki ka zama mutumin kirki.
Amma akwai wani abin da Akwai wani abin da shugaban kasa ya yi mako da ya gabata, ai ya burge mutane. Board ɗin nan na NNPC, da ya sa wani former senator Ararume a wannan kujerar, ya abin nan, wato ya yi masa ajon cewa shine chairman. Sai daga baya ko me ya faru, sai ya zo ya canja, sai ya kawo matan babban abokinsa kuma mataimakinsa a takarar shugaban kasa na ANPP a nan Najeriya, wato Chuba Okadigbo, tsohon shugaban majalisa na dattijai na kasa. Ya sai kawo ta ya bata wannan chairman din. Ai kaga ya fara gyara kenan. Yana iya yiwuwa cewa an yi complain ga wanda suka yi wahala abin nan bai ba, sai ya gyara, ya cire wancan, sai ya kawo ta ciki.
To alhamdulillah, inda haka wannan yayi abu mai kyau kuma abin da ya dace tun zuwansa kenan ya kasa.
Bai gyara ba?
To muna masa godiya lalle in yi haka, Allah sa ya ci gaba da ƙarfin gwamnatinsa, ya dinga zakulo irin wannan suka masa hidimomin nan, wanda kuma ya san mutanen kirki ne, Ba masu taban ɓannan gwamnati ba, ya sa su a gwamnati domin su karasa, amma dai ya makara.
No. Kuma kenan idan aka muku haka za ku samu, za ku dawo
A'a, ne ba jama'a, ni na yafi, alhamdulillah.
Da kai da kungiyan ku, idan aka ce ku kawo mutum biyu uku da za a ba su matsayi a gwamnatin Muhammadu Buhari.
Ni da gwamnatin Buhari, alhamdulillah, ba na neman mukami a gama lafiya.
Ba kuna da mutane ba? Akwai akwai na gaba da kai, akwai kuma na baya.
Eh, akwai, ni dai ba da buƙata. Eh, a je a ba kowa, ni dai a kunda gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ne mukami.
Ka yi fushi kenan, Alhaji Sabo.
A'a, alhamdulillah, na yafe. Yawa, saboda ba na tsammanin abin da na tsammatan za a yi ba a yi ba, to ni dai ba na so.
Ta Alhaji Sabo
Amma zan iya karɓa in wata jiha ne ko wani gwamna ya ban wani mukami ko wani mai mukami, sanata ne ko rep, zan iya ba, amma a ƙarƙashin shugaban ƙasa na yafe.
To Alhaji Sabo Imam, Bari mu dawo kan hiran da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi jiya, wanda ya gabatar da kansa ga 'yan jaridu, ya kuma yi bayanin cewa akan ya je babban fadar Villa, ya sadu da shugaban kasa, kuma ya gaya masa da shi akan cewa yana son zai yi takarar shugaban ƙasar Najeriya.
Domin hope na da babu.
Sannan bayan ya fita daga wurin, ya kirawo 'yan jarida ya musu bayani, ya ce lallai ya sadu da shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya ba shi goyon baya akan cewa tun da zai yi takara yana goyon bayan sa zai yi takara. Har yake cewa akan mai naɗa sarki ma yana iya zama sarki. Me za ka ce game da haka?
Wannan daidai ne. A matsayin sa ɗan Najeriya, Bola Ahmed Tinubu ya cancanta ya nemi shugaban ƙasa, ya sahalewa jam'iyyarsa in ta ga dama ta bashi tiket ya nemi, kuma 'yan Najeriya in mun ga dama mu zaɓe shi. Wannan yana da hurumi. Ko ni ina da ƙarfi arziki da Bola Ahmed Tinubu da gogewa da basira, Allah ne ba abin da zai neman shugaban ƙasa, tun da dama ce kuma yana da ita ya nema. Ya rage jam'iyyarsa ta bashi tiket, in jam'iyyarsa tallata yi, kuma 'yan Najeriya mun ga dama ba zaɓe shi ba, mun ga dama ba mu kada shi zaɓe. Wannan shine.
To amma baka jin ya kai kusan matakin da za a ce ya kamata a ce ya haƙura saboda shekarunsa? Kuma batun maganar haƙurin ma, bayan shekaru ma akwai kuma babban yaronsa wanda shine mataimakin shugaban ƙasa yanzu nan, wato Osinbajo kenan. Ba ganin ya cancanta a ce shi Ahmed Bola Tinubu ya haƙura ya bar Osinbajo, tun da Osinbajo an mulki da shi, shi ma ya taka rawan gani a cikin wannan gwamnatin na Janar Muhammadu Buhari, ya bar shi shi ma ya nema, don akwai majiya akan cewa shi ma yana buƙatar neman takarar shugaban ƙasar nan. Kuma ya kamata a ce shi Ahmed Tinubu ya dan janye ya bar yara su masu tafi, tun da shi ikirarinsa kullum shine yana gina mutane ne.
To laifi ne wanda ke gina mutane shi kuma ya zo ya gina kansa? Ya giggina mutane a wannan gwamnati tun da ya bar gwamnati tun samu ai bai tsammani ya riƙe wani mukami na jam'iyya na mukami ba ko? To kuma laifi ne ya nema, yana dama ya zo ya nema.
A wai a ce tunda har ya kai yara wato mabiyansa, har an samu a matakin mataimakin shugaban ƙasa na ƙasa ga baki ɗaya, ya kamata ya bashi ya yi takaran.
To wannan ba ra'ayi ba ne irin ra'ayi, tunda bai gani yana so he hana kansa.
Abin da ake magana kamata ya ana magana.
A wannan kamata kuke tsammani kasan tsakaninsa da ya naɗa shi, kai ƙasar Najeriya ka kawo mutum ka naɗa shi, lalle ne ya masa abin da yake so ko ya fitar da shi kunya, ba ku iya sani ba. Saboda haka ɗan kurmi na Najeriya da bai tsaye shugaban ƙasa, saboda haka yana damar ya nema, ya rage nahi jam'iyyarsa ta tsaida shi ya karɓi tiket, daga nan kuma ya tallata kansa, 'yan Najeriya sun gana masa zaɓe shi, amma yana da hurumin nema. Ni da kai ba muna da hurumin mu nema, tunda Najeriya nan a kasuwa take.
A ni kan na tsaya a nan ina jaridanci.
Eh, to ai dama ce, saboda haka yana damar ya nema.
Jarida
Kuma na yi munna wannan gishirin siyasa ne Tinubu a jam'iyyar APC ya fito ya jarraba, tunda shi ma ya raka ya race 'yan jam'iyyar su raka shi in sun ga dama, musu ga dama kuma su aje shi su ɗauki duk wanda suke so. Wannan shine, tunda ni ba memba ba ne na jam'iyyar APC, ba ta ne tallanta.
To yanzu gashi shi Tinubu ya bayyana zai takara, kuma majiya da mai ƙarfi cewa akan shi mataimakin shugaban kasa shi ma zai takara.
Ya yi daidai, demokuraɗiyya ke.
Zai takara.
Eh, sai su buga.
Ga sunan dai 'yan takarar da sun fara fitowa Kenan.
kowa ya fito. Muna kira duk waɗannan jam'iyyar APC ya zo ya jarraba.
Kenan kana jin za a ci kusan 'yan kudu za su ci nasara kenan.
Primary election.
Dama kukansu suna cewa akan ya kamata a ce jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudu, tunda za Muhammadu Buhari daga arewa ya samu shekara 8 ya
Ba ra'ayi suka faɗa ba, amma kundin mulkin Najeriya ai ba inda ba yar ko dan ko ina da iya tsaya, kuma Jonathan a PDP ba shi kare zonin ba.
A yanzu muna maganar APC na Alhaji Sabo. Alhaji Sabo, maganar APC din shine ai an san da cewa akan kundin tsari ta yadda kowa ya takara, amma a wannan lokacin da aka zo aka yi takara, dalilin da ya sa shi Janar Muhammadu Buhari ya kusan kada duk sauran 'yan takara saboda haɗakan da aka yi ne tsakanin kudu maso yammaci da arewa.
Haka ne.
Suka ba da goyon baya, suka fitar da ɗan takara, su kansu suka tsaya suka ce sai Janar Muhammadu Buhari.
Ba wani magana APC, ruwa ne ci kowa. Jonathan ya zo a mulki, ɗan arewa ya rasu, Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, ya taking over ya zama. Aka ce karasa huɗu ya bari, ya ki bari, kuma yana da ƙarfin iko ana bin sa. Yan arewa kuma a lokacin, saboda harkokin rashin tsaro da sauran abubuwa na kabilanci, ana ganin kamar mutanen arewa baya musu adalci, ba sa yi. Su ma Yarabawa ya kakkaɓa hannunsu, baya yi da kowansu. Suka haɗa kai da yan arewa, yan tagumi da APC lokacin, mutanen arewa da mutanen arewa yammacin ƙasar nan suka haɗa kai su kwaci mulki. Menene? Saboda PDP a lokacin ba ta yi da su, mulki baya hannunsu. Gara ma mu yan arewa lokacin akwai vice president daga arewa, akwai speaker daga arewa, akwai senate president daga arewa. A gara ma mulkin PDP a yan arewa ne da yan South South da yan South East ke, amma su Yarba an ce kakkaɓe hannunsu, ba su da kowa. Su kuma yan arewa su ma suna ganin to wa'adinsu yayi, PDP ta ki ba su dama, to suka fita suka haɗa kai da sauran yan gurguzun adawa suka haɗa mulki. A lokacin wahala ce ta sa aka haɗu aka karɓi mulki. Saboda haka wannan ya rage nasu a APC, su yi zoning, kar su yi zoning, su tsaye da Tinubu, su tsaye da wasu manja, duk damar su ce. Muna ji, muna gani, muna saurari. Allah kai mu lokaci mu gani yadda za su buga. Amma duk ɗan Najeriya damar ya nemi shugaban ƙasa, ba wani da aka ce sai wane ne zai nema ko wane ne zai nema.
To bari mu sake dawowa jam'iyyar APC. Yau kaga lamarin namu da yake maudu'in namu ta shafi APC ne yau sosai. Ita kwamiti na shi Gwamna Mai Mala da yake tafiyar da lamura na APC, saboda ganin cewa an sa lokacin zaɓe a kwamiti ɗin cewa za a yi zaɓen wato shugabanni na jam'iyya, sai kasance yau idan ka duba ƙasar nan ko nan cikin babban birnin Abuja, za ka ga masu takarar suna da yawa. Cikin wanda zan iya lissafa akwai Mustapha Aliyu Turakin Ilori.
Mustapha Salihu.
Mustapha Salihu Turakin Ilori. Akwai shi Gwamna Abdulaziz Yari na Zamfara.
Akwai Almakura.
Akwai Umar Almakura.
Akwai Ali Modu Sheriff.
Akwai Ali Modu Sharif.
Akwai
Akwai Sanata 313.
Yawa, 313, yes.
Sanata ne.
Akwai George Akume.
Akwai kuma shi George Akume. Wannan duk kusan manyan 'yan siyasa ne wanda yawancinsu ina jin ma an ma san su a PDP.
Kwarai kuwa, wasu sun yi PDP.
Kamar Modu Ali Sharif ya taɓa yin chairman na PDP. George Akume ya yi gona a ƙarƙashin PDP.
Kwarai kuwa, Almakura ma ya yi takara PDP bai samu, ya koma CPC.
Ya koma CPC ya ci. Wannan a iya cewa shi Almakura dama asalin shi dan CPC ne, APC.
a Azir ne bai taɓa yin
Wanda kusan a wannan lokacin ai shine gona guda ɗaya tilo na CPC. Sai shi kuma Mustapha Salu.
Salihu. Shi ba bai taɓa yin PDP ba.
Shi ma bai taɓa yin PDP ba, ko shi ɗan CPC ne ko ɗan ACN?
Dan CPC ne.
To To yanzu wayannan manyan mutane da suke wannan takarar yau, idan aka kaɗa ƙararrawar takarar nan, kana jin idan aka shiga fili duk dole mutum ɗaya za a zaɓa.
ANPP CPC. Haka ne.
Wa kake jin zai yi nasara a cikinsu?
To ita siyasa baka cewa wane ne zai yi nasara, amma kai za ka iya duba wane ne. In zaɓi za a bani a ce ni in zaɓi wanda nake so, kai ma ka san wanda zan zaɓa.
A to haka abin nan bayanin ban sani ba, bayanin da ake yanzu na Alhaji Sabo shine ai akwai siyasa na cikin gida ai na ruwa, waye ne yake duk wani abubuwan da ku 'yan siyasa kuke ƙoƙarin ku riƙa rufewa ma jama'a shine irin yadda ake damatawa daga cikin gida tukun kafin a fito da shi bainin jama'a.
To kana son gaya maka gaskiya? Wanda shugaban ƙasa ya nuna shi zai ci, ko ba da jama'a, duk 'yan takararsu.
Gononi fa?
Shugaban ƙasa da gwamnoni su wanda suka nuna shi zai ci, ko yana jama'a ko bai da jama'a. Allah ya sa sun tausayi mutane su nuna wanda jama'a suke so, wanda ya cancanta. In ko suka nuna mara kirkin ma shi zai samu. Haka ba a yi Ko an yi da dorudo ake wa al'umma.
Wato ba a ba jama'a dama su je su zaɓe.
A zahiri za a tallata, amma ta bayan fage za su yanke su yi abin da suke so. Wannan kuma a duk jam'iyyun haka ne.
To kuma su kusan 'yan takarar duka kowa na cewa da yawun shugabannin ƙasa suka
Eh, to ba to ba nema suke ba. Mutumin da yake nema zai ce shi ba yawun jama'a, tun da ya san Najeriya haka take. Iyayen gida ne suke naɗa ka ko abokanai ko kam, ka shiga wani kam mai ƙarfi tukuna ya naɗa ka. A Najeriya bayan da aka samu kame kai kokowar kanka.
A cikin 'yan takarar na akwai talaka?
Ba talaka duk cikinsu, ba an talaka.
Kenan talaka ba zai iya takara ba?
A ya fi tafi ƙarfinsa, babu.
Ka san akwai talaka mai dattijo mai kima.
Ni na gaya maka ba wani talaka a cikinsu.
Sai bai da kuɗi.
Na farko dai duk 'yan takarkarin nan daga tsofin gwamnoni, tsofin ministoci, sai kuma 'yan kwangila a tajirai su suke yi takara.
To baka jin ya cancanta a ce tun da ACN ta yi national chairman har guda biyu, da Onyeagho da shi Adam Oshiomhole.
Haka ne.
Yanzu kuma wanda yake extraordinary committee shine Mai Mala, shi kuma daga
ANPP. Shi ma ya ACN, ya yi chairman party na AC 2007.
To bai kamata a ce yanzu dan CPC ya karɓa ba, ganin cewa Janar Muhammadu Buhari daga CPC shi ya yi mulki, shi ma zai tafi yanzu nan, kuma ana tunanin wani daga wancan ƙungiyoyin za
In za ba zaɓi na zaɓa, sai in ce a cikin wani 'yan takara irin Mustapha Salihu, irin Almakura, a jarraba daga cikin su, sune tsofin 'yan tafiyar shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa bai kula da mutanensa ba, mafiya wanda suka bar wahala, bai taimake su ba zahirin gaskiya. To ya mara wa wanda zai riƙe mutanensa bayan ya tafi, haka ya dace. To amma tun da abu ne na siyasa, na numbers, na zaɓi, abin da suke so su zaɓa kansu.
To Allah Sabo, yau gashi hira ta koro kuma lokaci ya gabato, don lokacin ta harare mu yanzu har ta tunkuɗe mu. A jama'a, kuna sauraron Kaftan TV Hausa wanda ke zuwa muku nan daga babban birnin tarayyar Abuja. A madadin Kaftan TV Hausa din, shi babban bakonmu Alhaji Sabo Imam, sai ni Umar Faruk Nasara da na shirya na gabatar, ina muku barka da warhaka, kuma sai wani jikon in Allah ya kai mu.